العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatunmu da muke yi na risala. Malam ya fara mana magana akan abin da ya shafi rafkannuwa a cikin babi da ya buɗe mana don yi mana magana akan dukkan abubuwan da ya shafi sallah cikin matsalolin da bai ambata ba a baya. A cikin wannan babi malam ya fara mana magana akan abin da ya shafi rafkannuwa, ya kawo mana ƙa'idodi na yin rafkannuwa. Ya ce idan mutum ya yi rafkannuwa a sallar shi da ƙari, to wannan zai yi sujjada ne bayan ya yi sallama, ma'ana zai yi as-sujudul ba'di. Idan kuma tauye wani abu yayi, rage wani abu yayi, to malam ya ce mana zai yi sujjada ne kabali, ma'ana bayan, wato kafin ya yi sallama zai yi waɗannan sujjada guda biyu sannan ya yi sallama. Sannan ya ƙara kawo mana ƙa'ida: idan mutum ya yi ragin a sallah sannan kuma ya yi ƙari, me zai yi? Ya ce zai yi sujjada ne shi ma kafin sallama. Duka waɗannan bayanansu ya gabata. Mun kawo kuma dalilai da malamai ya sa suka tafi akan wannan abu. Dalili na farko akan cewa in mutum ya yi ƙari a sallah sujjada ba'adi zai yi shine hadisin Zulyadain wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi rafkannuwa, ya yi sallah raka'a biyu, ya yi sallama. Aka tambaye shi, an rage sallah ne ko kayan mantuwa ne? Yace ba a rage ba kuma ban manta ba. Aka tattauna magana, ƙarshe dai manzon Allah sallallahu ya tabbatar da cewa sallar bata ƙare ba, ya tashi ya ciko sallah, sannan ya yi sallama, ya ƙara yin sujjada biyu, ya yi sallama. Sai malamai suka ɗauki ƙa'ida a wannan hadisi: duk wanda ya yi ƙari a sallar shi, sujjada bayan sallama zai yi, saboda manzon Allah zaman nan da ya yi, sallaman da ya yi, maganan nan da aka yi don gyara sallah baya daga cikin sallah, ƙari ne akan sallah. Don haka suka ce duk wanda ya ƙari a sallah to sujjada zai yi bayan ya yi sallama. Hakanan na ambata mana hadisin Ibn Buhaina wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya yi sallah raka'a biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Da ya miƙe sai sahabbai gaba ɗayansu sai suka bi shi ya cike sallah. Da ya cike sallar shi ya ƙare, ana jiran ya yi sallama, sai ya yi sujjada guda biyu kafin ya yi sallama. A wannan hadisi malamai sai suka ɗauki ƙa'ida: dukkan wanda ya yi rage a sallar shi to zai yi sujjada ne kafin ya yi sallama, wato a sujudul qabali. Hakanan wanda ya yi rage ya yi ƙare, suka ce sujjada kabali ita ce take cikin sallah kafin a fita, don haka sai a rinjayar da janibinta a yi. Sannan malam ya ambata mana a darasin da ya gabata kan cewa duk wanda ya mance da farilla a sallah, ya mance da rukuni daga cikin rukunan sallah, to wannan ba a yi masa sujjada ba'adi ko kabali. Alal misali, mutum ne ya yi sallah a raka'a ta biyu ya manta bai yi ruku'u ba, ya yi sujjada guda biyu ya tashi, ko kuma bai yi sujjada ƙwaya ɗaya ba, ko kuma bai karanta Fatiha ba gaba ɗaya a sallar a wannan raka'ar, ya zai yi? Malamai suka ce zai cire wannan raka'ar kamar bai yi ta ba, sai ya yi gini akan sallar shi. Akwai gurin da zai yi kabali, akwai gurin da zai yi ba'adi. Sannan malam ya ambata mana ba a yin sujjada ba'adi ko kabali idan mutum ya bar sunna ƙwaya ɗaya.
Kaman takbiratul ihram, kaman takbira, kabbara ɗaya daga cikin kabbarorin sallah, banda takbiratul ihram, kabbaran da ake yi ta farko, banda ita mutum ya bar kabbara ɗaya babu sujjada a kansa. Hakanan sami Allahu liman hamida ko rabbana wa lakal hamdu mutum ya bari, shi ma wannan ba a yin sujjada, ko karatun alqanut da ake yi a sallan asuba, shi ma wannan duka ba matsala, malam ya ambata mana a darasi da ya gabata. To a nan gurin malam ya ci gaba da yin bayani akan abin da ya shafi wannan. Babban malami Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kansa, yake cewa wa man takallama sahiyan, dukkan wanda ya yi magana bisa ga mantuwa, bisa ga rafkannuwa, sajada ba'da salam, to zai sujjada ne bayan yayi sallama. Dalilin da yasa zai sujjada bayan yayi sallama, saboda wannan maganar da yayi ba ta cikin sallah, ƙari ce, kuma duk wanda ya ƙari a sallah sujjada ba'adi yake yi. Malam ya ce sahiyan, yayi maganan bisa ga rafkannuwa, bisa ga mantuwa. Inda mutum zai yi magana a sallah da gangan, ko kuma bisa ga jahilci bai san ba a magana a sallah ba, ko kuma wani ya tilasta shi ya yi magana, idan ya yi magana to sallar shi ta ɓaci. Dukkan waɗannan wanda suka yi magana da wato da gangan ne, ko kuma bisa ga jahilci, ko kuma wani ya tilasta shi, ko wani ya gani zai hallaka ya mishi magana kan cewa akwai rami gaban shi ko wani abin hallaka, wannan duka dole ne su sake sabon sallah saboda sallar su ta ɓaci. Asali a farkon musulunci sahabbai, kamar a hadisin da Abdullahi ibn al-Arqam ya rawaito, yake cewa a farkon musulunci sun kasance suna yin magana idan za su yi sallah, wato a cikin sallah, in suna sallah sukan ɗaya daga cikinsu yakan yi wa ɗaya magana a cikin sallah. Lokacin da aya ta sauka ta suratul Baqara, Allah yake cewa wa qumu lillahi qanitin, tun daga wannan lokacin sai Abdullahi ibn al-Arqam yake cewa sai aka umarce mu da yin shiru a sallah, aka hane mu da yin magana. To tun daga wannan lokacin ya zama to yin magana da gangan a sallah yana ɓata ta. Yin magana a sallah bisa ga rafkannuwa, bisa ga mantuwa, ko kuma don gyaran sallah, shi baya ɓata sallah. Dalili akan baya ɓata sallah shine hadisin Zulyadain, hadisin da manzo sama yayi mantuwa a sallah, yayi raka'a biyu, aka ce mishi sallah bata cika ba. Suka tattauna kafin ya tabbatar cewa sallar bata cika ba. To shi yasa magana idan dan gyaran sallah ne, malamai suka ce ba ta ɓata sallah. Hakanan bisa ga rafkannuwa ita ma ba ta ɓata sallah, amma in aka yi to wajibi ne a yi sujjada bayan sallama. Malam ya ce rahimahullah, wa man lam yadri a sallama am lam yusallim? Malam ya ce sallam. Wanda lam yadri bai sani ba, a sallama ya yi sallama a sallan nan, am lam yusallim, ko bai yi sallama ba. Yana zaune ne bayan an idar da sallah sai ya fara shakku, wai na yi sallama kuwa ko ban yi ba? Malam ya ce kawai ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi sallamar fita daga sallah, wala sujuda alaihi, ba sujudan komai a kan shi, saboda ai gurin bai yi nisa bai na gurin. Wannan kenan. Yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi mai shakku, wanda yake yawaita shakku a cikin sallah, shi ya hukuncinsa yake. Malam yake wa manistan kahahu shakku, wanda fakonto ya aure shi, wanda fakonto ya shige shi, ya zamanto baya rabuwa da shakku a cikin sallah, fi sahawi, ya zamanto yana yawaita rafkannuwa cikin sallah. Malam yake fal yalha anhu, ya kawar da kai daga rafkannuwan nan da yake yi, ya yi watsi da rafkannuwan da yake yi. Wala islaha alaihi, wala islaha alaihi, ba zai gyara abin da ya bari ba. Idan mutum ya zamanto yana yawaita rafkannuwa a sallah, abu na farko da ake bashi shawara shine ya yi watsi da wannan rafkannuwan, ya dinga je a ranshi, wato idan abu ya bujuro mishi kan cewa mai yiwuwa fa ban yi abu kaza ba a sallah, mai yiwuwa ban karanta sura ba bayan na karanta Fatiha, gashi na yi ruku'u, ko kuma bayan ya miƙe daga raka'a biyu ya ci kai anya ku na yi tahiya, ya yi zauna ya tahiya, sai dinga shakku anya na yi ko ban yi ba. Malai ce abu na farko dai ya yi watsi da wannan rafkannuwan, babu maganin da ya fi wannan.
Ba a so mutum ya yawaita rafkannuwa a sallah. Yin shi yana jawo mutum ya zama yana cikin shakku cikin addinin, saboda wannan bala'i ne, jarraba ce shaidan ke jarraban mutane da shi, yake wato fitine su da irin waɗannan abubuwan. Babban magani kamar yadda aka ambata shine watsi da abin. Walakin alaihi an yasjuda ba'da salam. Malai ya ce amma fa idan yayi watsi ɗin nan da abin, zai yi sujjada bayan yayi sallama. Mutum ne koyaushe, kowace rana in yayi sallah kullum ko kuma duk bayan kwana biyu in yayi ɗaya daga cikin salloli guda biyar ɗin nan, sai ya ji cewa akwai abin da ya bari a cikin sallar shi, ko kuma ya dinga jin kamar ya ƙara wani abu a cikin sallar shi. Wannan idan abin ya aure shi, ya shige jikin shi, koyaushe yana yi, ba zai gyara sallah ba, amma duk bayan sallah zai sujjada bayan ya yi sallama. Malam ya ce yana mana bayanin wane ne wanda fakanto ya aure shi. Ya ce wa huwa allazi yakthuru dhalika minhu, ya ce shi ne wanda yakthuru dhalika minhu, hakan yana yawaita tattare da shi, ya shukku kathiran an yakuna saha, yana rafkannuwa sosai, ya dinga jin cewa ya yi rafkannuwa. Zada, wani lokacin sai dinga jin kamar ya yi ƙari, auna ƙasa, wani lokacin sai dinga ji kamar ya rage wani abu. To irin wannan wanda ya samu kanshi ya zamanto koyaushe yana haka, malam ya ce ba tare ba zai gyara abin da yake tunanin ya bari ba ko ya ƙara, ba zai gyara ba, kawai duk bayan sallah zai sujjada ne bayan ya yi sallama. Wala yuqinu, malam ya ce wato bai da yaƙinin cewa ya yi wannan, ya bari ko ya rage, ya rage ko ya ƙara, bai da yaƙini. Inda yana da yaƙini zai gini ne akan yaƙinin shi, ko da yana hakan yana yawaita faruwa a gare shi. Amma tunda shakku yake yi, malam yake falyasjud ba'da salami faqat, kawai bayan sallama, bayan ya idar da sallar shi, sai ya ƙara yin sujjada ƙwaya biyu. Sujjada guda biyun nan, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, idan ya zamanto ya bar wani abu ne a sallah, to sujjada biyun nan za ta cike gurbin abin da ya bari. Idan kuma bai bar komai ba, to za su zamanto sujjada biyun nan za su zamanto kamar abu ne da zai turmuza hancin shaidan, abu ne da zai sa shaidan bakin ciki. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa wa idza ayqana bisahwi, idan wanda fakwanto ya aure shi ya tabbata da cewa yayi rafkannuwa fa, sajada, malam ya ce to yayi sujjada ba'da islahi salatihi, bayan ya gyara sallar shi. Wato mai rafkannuwa, mai yawan rafkannuwa a sallah, idan ya tabbata cewa ya bar abin nan da yake da yake yawaita shakku a kai, yana da yaƙinin bai yi ba. Alal misali, mutum ne ya yi sallah raka'a biyu, maimakon ya zauna sai ya miƙe. Kun ga ya tashi raka'a ta uku bai zauna ba, yana da yaƙinin, sai da ya miƙe kawai sai ya tuna cewa fa bai yi zaman tahiya ba. To a nan gurin sai ya ci gaba da sallar shi ya ƙare, sai ya yi sujjada ƙabali, saboda duk wanda ya rage abu a sallah sujjada ƙabali yake yi. Ko kuma alal misali, mutum ne ya yi sallah raka'a uku a sallah mai raka'a huɗu, sai ya zauna, yana zama zai tahiya sai ya tuna a sallan nan fa raka'a biyu, raka'a uku yayi bata cika ba. To malai ce maza sai ya tashi ya ciko sallar shi, in ya zauna sai ya yi sallama, sannan ya ƙara kawo sujjada biyu ya yi sallama, saboda duk wanda ya yi ƙari a sallah sujjada ba'adi yake yi. Shi kuma wannan zaman nan da ya yi a raka'a ta uku ba ta cikin sallah, ƙari ce, don haka dole ya yi sujjada ba'da salam. Fa in kasura zalika minhu, idan hakan ma ya ƙara yawaita, yana da yaƙini ya bar abu kaza ko ya ƙara abu kaza, yana da yaƙini, fa huwa ya'tarihi kathiran, hakan yana yawaita faruwa da shi, aslaha salatahu, mala ya ce to ya gyara sallar shi, yayi yadda shari'a ta ce yayi, walam yasjud li sahwihi, amma ba zai sujjada dan rafkanuwan nan ba. Mutum ne kullum yayi sallah sai ya mance da cewa bai yi sujjadan, wato bai yi tahiya ba, zai yi ya ji ya zauna Kawai ya miƙe, ko kuma ya ji kawai yana yin sallah raka'a biyu, maimakon ya zauna kawai sai ya miƙe. Haka koyaushe yake yi, hakan yana bujuro mishi da yawa. Yanzu abin da ake so, tunda yana da yaƙinin cewa ya bari kuma yana yawaita faruwa, ba sai ya sujjada ba. Saboda a shari'a dukkan wato almashaqqa, dukkan abin da ke da wuya, to ana kawo sauƙi. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, wuya na jawo sauƙi. Hakan tun yana yawaita faruwa, shine shari'a ta bashi sauƙin yin sujjada. Malam ya ce wa man qama min ithnataini, wanda yayi ƙoƙarin tashi daga sallah raka'a biyu, sallah ce mai raka'a uku kamar magariba, ko kuma mai raka'a huɗu kamar isha ko azhar ko la'asar, mutum yayi ƙoƙarin tashi, raja'a, malam ya ce to ya koma ya zauna, malam yufariq al-ardh bi yadayhi wa rukbatayhi, da sharaɗin matuƙar bai rabu da ƙasa da hannayen shi da gwiwoyin shi ba. Dukkan wanda ya yi sallah raka'a biyu, maimakon ya zauna sai yake ƙoƙarin miƙewa ya tashi, to za a duba a gani, idan ya zamanto bai rabu da hannayen shi da gwiwoyin shi daga ƙasa ba, misali ya ɗaga gwiwan shi kawai sai ya tuna, a ai raka'a biyu na yi, malam ya ce to ya koma ya zauna. Idan kuma ya riga ya rabu da gwiwoyin shi da hannun shi, ya zai yi? Fa'iza faraqaha, malam ce idan kuma ya riga ya rabu da gwiwoyin shi da hannayen shi, tamada, ya zarce, walam yarji, ba zai komo ya zauna ba. Wasajada qabla salami, sai yayi sujjada kafin sallama. Zai sujjada nan kafin sallama, wato sujjada kabali kenan, saboda ya bar zaman tahiya da karanta tahiya, zaman da karantawan ya bar su, don haka ya bar sunna biyu, shine zai sujjada kafin sallama. Wannan abin kuma haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a hadisin Ibn Buhaina, ya yi sallah raka'a biyu kawai sai ya miƙe, ya manta bai zauna ba. Sahabbai ma sai suka bi shi, da ya gama sai sujjada qabla salam. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Malam ya ci gaba da yin bayani, yake cewa wa man zakara salatan sallaha mata ma zakaraha. Yanzu kuma bayanin da malam zai fara mana bayani ne akan salatu ashabil a'zar, sallan masu uzuri a shari'a. Waɗanda suke da uzuri a shari'a mutane ne kamar guda shida. Mutum na farko mai jinin haila ko mai jinin biki, jinin haifuwa kenan, ko kuma kafiri na asali da ya musulunta a cikin lokaci, ko yaro da ya balaga, ko mahaukaci da ya farka daga haukar shi ya samu hankali, ko kuma wanda yake cikin wato suma ko maye na halal, ya sha wani magani da yake sa mutum maye amma shi bai san yana sawa ba, sai ya bugu. Wannan shi ma duka hukuncinsu ɗaya, suna daga cikin ashabul a'zar. Shi ne malam zai bayyana mana yaya yanayin sallansu yake, yanayin yadda sallansu yake. Malam ya ce wa man zakara salatan, wanda ya tuna da sallah cewa bai yi ta ba, ta hanyar mantuwa ne bai yi ta ba, ko kuma bacci yayi bai yi ta ba, ko kuma barinta yayi da gangan bai yi ta ba, malam ya ce sallaha, to ya je ya sallaci wannan sallan mata ma zakaraha, a duk lokacin da ya tuna ta, a duk lokacin da ya tuna kawai ya yi maza ya yi sallan. Ala nahwi ma fatatu, zai aikata wannan sallan ne a gwargwadon yadda ta kubuce mishi, yadda ake yi a lokacinta, shi ma in ya zo ramuwa haka zai yi. Misali, mutum ne bai sallan azahar da la'asar ba har rana ta faɗi, bayan sallah bacci ya yi ko mantawa ya yi ko da gangan ya bari, bayan sallah idan zai rama wannan sallar, to.
To zai rama ta ne yadda ake yi a lokacinta. Ma'ana zai sallan ne raka'a biyu a ɓoye, raka'a biyu farko Fatiha da sura, Fatiha da sura, sannan ya karanta karatun a ɓoye, raka'o'in ƙarshe kuma ya yi su a ɓoye ba tare da karanta wato wannan ba sura ba, yadda dai ake yin sallan azhar a lokacinta. Haka nan in zo ramawa haka zai yi. Haka nan idan sallan ta bar shi yana cikin tafiya, yanzu kuma ya koma mazaunin gida, to haka dai zai rama sallar. Misali, mutum ne ya yi tafiya, sallan azahar da la'asar suka kubuce mishi a halin tafiya, yanzu ya isa gida magariba ta yi, to zai rama sallolin da suka bar shi na tafiya a irin halin da suka bar shi, ma'ana ƙasar zai yi raka'a biyu ga sallan azahar da la'asar. Hakanan idan ya bari ne a gida bai yi sallan azahar da la'asar ba ko magariba da isha, idan bai yi su ba lokacin yana mazaunin gida, yanzu kuma ya shiga halin tafiya, to zai rama su ne a yadda ya bar su. Shi ne malam ya ce ala nahawi ma fatatu, zai rama ne a irin yadda ya bar wannan sallan. Ina ganin za mu ɗan dakata, mu ɗan huta kaɗan, a saurare mu bayan rabin lokaci insha Allah.